Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanta muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Tsigar jikina ta tashi, na tsani na ganshi babu kaya a jikinsa, sai na ji na shiga wani irin yanayi. Jina kamar na koma ɗaki na zauna sai ya gama abin da yake yi sannan na fito na yi wanki na, sai dai na daure na fito na zauna ja bokiti da ruwa a ciki. Na zuba omo na sunkuya na soma wanki na. Shiru gurin yayi yana ta faman cuɗa kayansa, ni ma ina cuɗa nawa. Sunkuya na ɗan gyara sai karab na kama shi yana satar kallon ƙirjina. Cikin dabara na dubi gurin sai na ga ashe ruwan riga ta ne ya zame, gaba ɗaya breast ɗina sun fito ana kallon su a waje. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Girgiza kai kawai na yi na miƙe. Kujera 'yar tsugunno na je na nemo na zauna a kai na ci gaba da abin da nake yi. Hannu ya miƙa ya ɗauki breziyata ya sa a cikin ruwan oman da ke gabansa ya ci gaba da cuɗawa. Rai a ɓace na dube shi tare da faɗin, "Ranka zai ɓaci idan baka miƙo min rigar nan ba." Uffan Khalid bai ce min ba, ya ci gaba da cuɗa breziyar kuma yana gyara ta. Na ce da shi, "Khalid, ko baka ji abin da na ce ba ne?" Babu walwala a fuskarsa ya ce da ni, "Na ji abin da kika ce, har akwai abin da za ki min wanda fi wanda kika yi min ɗazu?" A zafafe na ce masa, "Na yi maka ɗin ai kai ka janyo, ina ruwanka da wayata, ko kuma Alhaji Nuran sa'anka ne shi?" Wallahi Khalid, idan baka shiga hankalinka ba kana tare da ɓacin rai. Cikin rashin nuna damuwa ya ce da ni, "Matuƙar a kanki ne ina shirye da kowane irin ɓacin rai. Kuma wallahi ina mai tabbatar miki sai inda ƙarfi na ya ƙare, za ki gani ne, za kuma ki gane baki da wayo." Da sauri na ce masa, "Ne kake gaya wa wannan maganar?" Shiru ya bai ce min komai ba, ya ci gaba da abin da yake. A fusace na kai hannu zan fusge rigar daga hannunsa. Ya riƙe min hannu tare da murɗawa har sai da hannuna ya ƙara. Cike da mamaki na tsaya ina kallonsa. Ce min yayi, "Gwara ma ki ƙyale ni na ci gaba da wankewa, hakan na rage min raɗaɗi." Gabana ya wata irin muguwar faɗuwa. Na ci gaba da kallon shi, a zuciyata nake faɗin, wanke barziyar har wani jin daɗi ne, lallai Khalid mugun fitinanne ne. Kallo na yi tare da wani irin munafikin murmushi ya ce min, "Na ma ga kamar ta yi miki kaɗan, idan na tashi haɗa miki lefe wadda ta fita zan saka miki." Na ji wani irin takaici ya lulluɓe ni, wani ya zan yi da wannan yaron ne? Shammatarsa ne na zubar da ruwan omar da ke gabansa. Murmushi na ga ya cire breziyar daga cikin bokitin da yake gabansa. Sanya hannuwansa ya yi na ga yana tattaɓa ƙoƙon breziyar tare da limshi idanuwa yana ciza laɓɓukansa. Ruwan oman da ke gabana na ɗauka na kwara masa a jikinsa. Hakan ya daidai da fitowar Ummatu daga ɓangarenta. Ya miƙe tsaye hannunsa riƙe da breziyar, ganin mahaifiyarsa ya sanya shi sauran mai da fuskarsa ta salihai. "Anti Sa'ida, mene muke kika watsa min ruwan wanki?" Shiru na jikina ya sanyi ganin irin kallon banzan da mahaifiyarsa take min. "Khalid, menene wannan a hannunka?" Da sauri ya kalli hannunsa sai kuma ya jefo min breziyar tare da faɗin, "Ummatu, ban san na riƙe ba, maybe a cikin ruwan wankin da ta watso min ta haɗa da ita ta watsa min." Cikin wani irin ɓacin rai ta juyo da fuskar ta gurina tare da faɗin, "Sa'ida, menene haka? Wani irin wulaƙanci ne wannan zaki zuba masa ruwan wanki?" Shiru kawai na mata, ba wai don ba ni da amsar da zan bata ba, sai don sanin halinta. Duk irin amsar da zan bata da kuma gaya mata abin da ya min ba za ta taɓa yarda da abin da zan faɗa ba. Da sauri Goggo ta fito daga ɗaki tare da faɗin, "Me ke faruwa ne nake jin hayaniya?" Ummatu ta ce mata, "Goggo, duba jikin Khalid ki gani." Saboda tsabar ita ta cika isasshiya shine ta ɗauki ruwan wanki ta watsa masa a jikinsa. Da sauri Goggo ta dubi jikin Khalid wanda yake jike jagab da ruwan dauɗa. Ta ce masa, "Jarumi, me ya haɗa ku? Na san dai ruwa baya tsami banza." Girgiza kai Khalid ya yi tare da faɗin, "Gwaggo, daga kawai zan taya ta wanki shine ta min wannan wulaƙancin." Duba na Gwaggo ta yi a maraice, "Haba Sa'ida, me yasa kika aikata hakan?" Dago kaina na yi na dube su rai a ɓaci tare da faɗin, "Lokacin da na fito da wanki na ban ce kowa ya zo ya taya ni ba, me yasa zai zo ya sa min hannu a wanki, ni sa'arsa ce? Sannan kuma saboda tsabar wulaƙanci ya rasa abin da zai ɗauka sai ya ɗauki breziya ta ya ce zai wanke." Gwaggo ta riƙe bakinta tana yi masa wani irin kallo mai kama da harara. Ummatu ta ce, "Ke Sa'ida, kada ki masa sharri. Yaushe ya ɗauki rigar taki ya ce zai wanke bayan ke kika watsa masa ruwan dauɗa da rigar a ciki?" Na ce mata, "Ummatu kenan. Da idon ki fa kin gani kuma za ki ce sharri ne masa."
Goggo ta ce, to duka dai maganar ta wuce, a bar maganar kada a ƙara ta da ita, kai kuma Khalid babu ruwanka da ita. Khalid ya dubi Goggo tare da faɗin, ke yanzu Goggo kin yarda zan aikata hakan? Ok, idan ma breziyar tata na ɗauka zan wanke, ai ba ƙirjinta na taɓa ba barantana ta yi min sharri. Goggo ta ce, ai ko dai babu laifi, amma tunda ta ce ba ta so ai sai ka bari. Tsaki Khalid ya bar gurin tare da faɗin, daga abin alkhairi ya zamo sharri, wata rana ma cewa zaki na turmishe ki. Ummatu ta bi bayansa tana faɗin Allah ya kiyaye, tana biye da shi a baya yana tafiya tana surutai. Goggo ta koma ɗakinta ta ci gaba da abin da take yi. Tana zaune a ɗan tsakar gidanta ya fito cikin shirin fita. Ya yi kwalliya cikin ƙananan kaya sai ƙamshin turare yake yi. Khalid mutum ne mai tsafta kuma ga kwalisa, kullum kayansa a goge, bai yarda da fesa turare mai arha ba. Khalid, zo nan ina son yin magana da kai. A natse ya je sami gefen gurin da take zaune ya tsugunna. Khalid, kana ji na ko? Ya ce, eh ina jinki Ummatu. Ba zan raba ka da ‘yar uwarka Sa'ida ba, amma dai ina buƙatar ka ƙara yin nesa da ita. Don gaba ɗaya wannan yarinyar ba ta kwanta min a rai ba. Ina jin tsoron kada yarinyar nan ta je ta yi lalata a waje ta zo ta laƙaba maka sharri. Wannan ne dalilin da yasa nake so ka yi nesa da al'amuranta, bana so ka ci gaba da shiga sabgarta. A natse Khalid ya ɗaga kai ya dubi mahaifiyar tasa tare da faɗin, Ummatu, me yasa kike mata irin wannan zargin? Mahaifiyarsa ta ce da shi, Khalid kai yaro ne baka san me duniya take ciki ba. Baka san ɗabi'ar wannan yarinyar a waje ba, domin ni akwai wadda ta kama magana har gida. Ta tabbatar min da cewa babu irin lalatar da Sa'ida ba ta yi a wurin aikinta da maza. Gaba ɗaya jama'ar gari kallon lalatacciya suke yi mata. Wannan dalilin ne sa na ce ka yi nesa da ita domin ina gudun ta je ta yi cikin shege a waje ta zo ta maƙala maka. Cike da mamaki yake kallon mahaifiyar tasa kafin ya ci gaba da girgiza kai. Ummatu, bana jin daɗin irin wannan maganar. Bana son ɗaukan maganganu da kike yi daga hannun mutane. Ina kyautata zaton Anti Sa'ida ba za ta taɓa zubar da martabar gidan nan ba. Ta ce masa, oho dai, Anti Sa'ida tana bin maza ko ba ta bi, ni dai bana da buƙatar ka ci gaba da ma'amala da ita. Ina buƙatar ka ƙaurace mata domin na ga ta fara jan hankalinka. Gashi kai ma ba ka son laifinta. Shiru kawai yayi yana tsugunne a gaban mahaifiyar tasa yana ci gaba da girgiza kai. Ta ce masa, yaushe ne za ku koma makaranta? Ya ce mata, aikin san da tuni mun koma makaranta. Wannan yajin aikin da aka shiga shine abin da ya ja har yanzu ba mu koma ba. Amma dai na ji gwamnati ta ce kowane ɗalibi ya koma makaranta daga ranar Monday. Jibi kenan za ka tafi? Ya ce mata, eh insha Allahu. Ta ce masa, to kafin ka tafi ina so ka je can babban gida ka gaishe su. Yana ƙoƙarin miƙewa ya ce mata, insha Allahu zan je kafin na tafi. Ƙamshin turarensa ne sanya ni saurin juyowa muka haɗa ido da shi. Da sauri na ɗauke kaina ina mamakin inda ya sami kuɗin sayan turare mai tsada kamar haka. Wannan turaren da ya shafa turare ne mai tsadar gaske, domin na fi jin ƙamshin turaren a jikin Alhaji Nura. Ci gaba ne da shanya kayana ban duba inda yake ba har ya zo ya fice yana ƙoƙarin fita daga gidan. Ban yi aune ba na tsinci kaina da bin bayansa da kallo. Gaskiya diresin ɗin nasa ya yi kyau. Kayan sun yi matuƙar amsar jikinsa. Ƙoƙarin kawar da tunaninsa ne daga cikin zuciyata na ci gaba da abin da yake gabana. Ina tsaka da share gurin da na yi wanki, yaro ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Wai Salisu mai kanti ya ce a bashi lagwani, na ce masa wuce ɗakin ka gaya mata. Muryarta na jiyo daga ɗakin tana faɗin, ba ma sai ya shigo ba, bari na kawo masa, na riga na ji abin da ya ce. Yaron ya amsa mata da faɗin to. Gwaggo ta fito da leda biba a hannunta ta miƙawa yaron tare da faɗin, don Allah ka ce masa ya yi haƙuri ban yi masa da wuri ba. Ya ce to, Gwaggo zan gaya masa. Fita yaron ya yi daga gidan, Gwaggo ta dube ni tare da faɗin, Sa'ida yau sha'awar sakwara nake ji, ko za ki mana da waccan ragowar doyar taki? Na dube ta na ce mata, ba ni da kuɗin da zan sarrafa. Ta ce da ni 200 za ta isa a yi miyar. Kaina na girgiza alamin ba za ta isa ba. Ta ce min, ai kuwa ₦200 zan iya bayarwa. In dai cefane za ki yi iyakacin ƙurewata na baki ₦200. Ta faɗa tana ƙoƙarin shiga ɗaki.
Sallamar almajirin gidan Alhaji Nura ce ta dakatar da ita da shiga ɗakin da take ƙoƙarin yi. Washe baki ta yi ta kama dariya a lokacin da ta ga yaron yana ƙoƙarin ƙarasowa kusa da ni, hannunsa riƙe da ledoji. Ya ce da ni, "Anti Sa'ida, ina wuni?" Lokacin da nake ƙoƙarin wanke hannuna na amsa masa gaisuwar. Ya ce min, "Daga kasuwa nake, Alhaji ne ce a kawo miki wannan." Na karɓa tare da faɗin, "To Rabiu, ka ce masa na gode." Ya amsa min da amin tare da juyawa. Goggo ta ce, "Rabiu, ba gaisuwa, ka shigo kawai ka wuce gurin uwar ɗakinka." Murmushi kawai ya yi tare da faɗin, "Goggo, ki haƙuri. Wallahi hankalina ne kawai ya yi gaba, ina fatan kin wuni lafiya." Goggo ta amsa da, "Lafiya lau nake, ya Alhajin yake? Ina fatan dai shi ma yana nan lafiya. Don Allah ka ce masa muna godiya da hidima." Rabi'u ya juya tare da faɗin, "Insha Allahu zai ji." Yana fita ta ƙaraso gurina tare da faɗin, "Kai, amma wallahi na ji daɗin wannan aiken, na san ciki har da nama da kayan miya. Kin ga shi kenan na huta da ɓatar da kuɗina." A natse na dube ta tare da faɗin, "Gogo, wai don Allah me yasa kike da son abin duniya ne? Ina ɗazun nan kika gama zagin mutumin nan. Yanzu kin ga kayansa kin zo duk kin bi kin gigice." Gogo ta ce da ni, "Sa'ida, kada ki gaya min magana mana. Ke ma dai kin san ba zan ƙinawa na so na wani ba. Ni na fi so ki auri Khalid. Da babu maganar Khalid zan baki goyon baya 100% ki auri Alhaji Nura domin ya cancanta." Ni wallahi Gogo har mamaki kike bani idan na ji kina cewa na auri Khalid. Gogo, kina tunanin ko maza sun ƙare a duniya zan auri wannan yaron? Shi ma ba zai yi aure ki ba, tsohuwar guzuma kawai. Muryar Ummatu ce ta katse maganar da muke yi, ta ƙaraso gurin fuska a murtuke ta zo inda muke tsaye. "Sa'ida, ke har wata cikakkiya ce da kike kyamatar auren Khalid, me kike da shi na mutuntaka da har za ki kyamaci auren Khalid bayan duk kin gama rabawa maza abokan aiki?" Gogo da sauri ta ce, "Rabi, wannan wace irin maganar banza ce?" Ummatu ta dubi Gogo, "Ranar wanka fa ba a ɓoyen cibi, Gogo, ke ma kin sani kuma kin faɗa da bakinki. Hakan nan kuma jama'ar gari sun shaida Sa'ida ba ta da kamun kai. To me zai sa ki ce lallai sai Khalid ya aure ta?" A fusace Gogo ta ce, "Rabi, kada ki ƙara yi mata ƙazafi. Ni kaf zuri'ata babu lalatacce. Kuma idan Allah ya ƙaddara auren Khalid da Sa'ida babu yanda za ki yi sai haƙuri." Murmushin takaici ta yi tana faɗin, "Gogo, sai dai kuwa idan ba ni na haifi Khalid ba." Tana gama maganar ta bar gurin tana wani irin huci. Ido jawur rai a ɓace na dubi Gogo tare da faɗin, "Kin ga abin da kika jawo min ko?" Gogo ta ce da ni, "Ki haƙuri Sa'ida. Ki rabu da Rabi domin ba ta da isasshen hankali. Kuma in Allah yarda sai na gaya wa Ibrahim a yi muku tsakani da ita. Kada ta kuskura ta ƙara jifanki da wasu mugayen kalamai." Na ce mata, "Gogo, da Ummatu ba ta jin kina jifana da irin wannan maganganun da ita ma ba za ta faɗa ba. Tun farko ke ce kika nuna kina zargina da iskanci a gurin ki ta ji, kuma gashi nan kin janwo min cin mutunci." Gogo ta ce, "Ki haƙuri, na gaya miki zan haɗa ta da Ibrahim, za ta gane ba ta da wayo." Na ce ma Gogo, "Ki haƙuri Gogo, kar ki haɗa ta da mijinta a kaina. Dukanku daga ke har Ummatu ku yi haƙuri. Zan yanke hukuncin da zai sa ku farin ciki." Jiki a sanyaye Gogo ta dube ni tare da faɗin, "Sa'ida, wani irin hukunci za ki yanke?" Murmushin takaici ne na ce mata, "Idan na yanke za ki gani." Barin gurin na yi na tafi na je ina duba abin da ke cikin ledojin da aka aiko mini. Cikin ledar kayan shayi ne komai da komai aka haɗa mini, sai kuma ɗibgin kayan miya da kuma wani uban nama a cikin wata ƙatuwar takarda. Kallanta na yi na ce mata, "Kin ga na yi wanki na gaji, ba zan iya dakan sakwara ba. Zan dafa miki doyar kici da miya." Ta ce da ni, "To shi kenan, babu komai. Haɗa kayan miyar, ni da kaina sai na miƙa markaɗen gidan Libabatu." Miƙewa na yi na ɗauko ɗan madaidaicin baho na zauna ina gyara kayan miya. Ɗaki ta nufa tare da faɗin, "Bari na ƙarasa abubuwan da nake kafin ki gama gyara kayan miyar." To dai duk ulafucin Gogo bata ci doyar da yawa ba, duka-duka ƙwaya uku ta ci. Sai kuma miyar da ke cikin silba duk ta kwashe masa naman.
Ta ajiye wa mutuminta tana jira ya zo ta bashi. Ƙyale ta kawai na yi domin na san abin da na shirya mata. Ganin tana gyangyaɗi na ce da ita, "Gwaggo, ki gyara kwanciyar ki mana." Buɗe ido ta yi da sauri ta kalle ni. "Ina jiran Ibrahim ne ya shigo, shi yasa kika ga ban kwanta ba." Na ce mata, "Gogo, Ummatu ne ta ciwa fuska, kuma gani ta yi kina yi, shi yasa ita ma ta yi min. Don Allah kada ki haɗa ta da mijinta ya ji haushinta. Idan kika faɗa masa za ki haɗa su." Taɓe baki ta yi tare da faɗin, "Ai fa sai ki yi Sa'ida. Ni fa sai na faɗa masa. Ummatu za ta san da ni take zancen." Shiru na yi ina kallonta ta ci gaba da gyangyaɗinta har tana neman tuntsirawa. Na ce mata, "To ki kwanta, idan ya shigo sai na tashe ki." Ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗin, "To miƙo min filo na kwanta na matse." Da sauri na miƙa mata filan ta kwanta tana kiran sunan Allah. Shiru ɗakin yayi na kimanin minti 15 na tabbatar da ta yi bacci. A tsanake na miƙe tsaye na sanya hijabi na, na ɗauki jakar da na san na haɗa dukkanin ilahirin kayana. A hankali na fita daga ɗakin. Kai tsaye babban titi na nufa ina addu'ar Allah ya sa da na isa bakin titi na sami a daidaita sahun da zai kai ni Hotoro gidan mahaifiyata. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Muna kuma sanar da ma'abota wannan tashar tamu ta Algaita Media cewa mun buɗe sabuwar tasha mai suna Farin Ciki Hausa Novel. A cikin wannan tasha ne muke kawo muku littafinmu na Ruwan Dare. Kada ku manta ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Sannan kuma muna neman afuwa jinkirin da aka ji mu shiru na kwana 2. Hakan ya samo dalili ne sakamakon wani al'amari.